Abinda kai yanzu ai influencer ne, kana da waɗanda suke kallon ka, mabiya ɗaruruwa. So abinda wancan zai luwaɗi shi kaɗai bai sani ba, tsakanin shi da Allah, ka kyala wannan. Kai abin da za ka yi idan duniya ka ce ka yi abu ka samu.
Da Allah ne ku tsale ni da wannan. Ni ma abin da nake yi, saboda ni na ga gaba ɗaya ba kwa son mako kalli naku da fa waƙar da nake yi, da fa waƙar da kake yi ka sa mace ta maka modeling, da haramun ne fa, baka isa ka halatta so ba, saboda akwai kiɗa kuma akwai mace a gurin, kun ba muharrama ka bace. Amma kun yi focusing akan kawai kuna cewa kayi kaza, duk abin da muke yi ba daidai ba ne. So idan ka ce wancan abin da ke tsakanin shi da Allah, ni abin da nake tsakanin da ku ne tsakanin da Allah ne.
Haka ne.
Tsakanin da Allah ne.
Soja Boy ana ina maka fatan
Ni dai waƙa ni dai waƙa a arewacin Najeriya sai na canza mata alƙibla. Mai so ya la, wanda baya so ya bari, amma babu yanda za a yi muna kwasan zunubi tare da mutanen duniya.
Waka ba ka iya canza mata alƙibla ba, Soja Boy. Tuntun
A gashi na canza tun yanzu.
Ta yaya to?
A gashi na tun yanzu na fara canzawa.
Waye ai in kai canza abu kaga mutane sun biyo bayan ka suna yin irin naka, sai ka bari sai wannan ya faru.
A ba a No, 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 ni wallahi tallahi sai an biyo.
Shi ne canzawa ai. Wallahi shi ne canzawa.
Na rantsi da Allah sai an biyo ba.
Yanzu da na yi music zan gaya ma mutanen da na yi influencing da yawa suka kwaikwayi irin music ɗina suka zo suna yi, ina da su da yawa wanda ni ne mentor ɗinsu.
Na rantsi da Allah sai an biyo bayana. Eh, to amma abin da nake nufi a nan gurin gabaki ɗayan mu
Sai ka samu wanda kake mentoring. Ka gane?
Eh.
Shi ne ka canza ka ba.
Inda muke missing priority ai.
Shi ne canza music.
Zaki, Zaki, kaji inda muke missing priority.
Ni na gaya ma Yanzu ina da yara
You are missing the priority now. Ya ka ji.
Da yawa.
We are missing priority. Me ne mentor? Ban fara samun kuɗin da zan iya zama wani abu ba har zan yi mentor ma. Alhaji, bari in samu in kai gurin, in na kai gurin I will mentor people. Zan iya cire biliyan 1, biliyan 2 in ce na buɗe record label, zan yi recruiting na yara waɗanda suka iya waƙa, zan yi exporting ɗin wannan sound ɗin nasu in tura shi duniya ta kalla, duniya ta gani, su samu kuɗi, in samu kuɗi. Amma ina nake za a biyo ni, ni ban damu da wani abin da nake. For now I'm doing my business and I'm pretty sure that I'm doing it according to the law, and I'm actually trying to come out of the box da muke zama a ciki. Ka gane? I'm only having this discussion with you, this discussion with you because kai mawaki ne.
Amma yanzu kai Menene target audience ɗinka yanzu? 'Yan arewa ne ko kuma
Okay, target audience ina kamar target audience ɗin sauran stars ne irin su Yarbawa da suka fara before daga nan gida har suka samu suka fita suka kai shi waje. Yanzu Afrobeat is the most appreciated genre of music around the world. That is my target. So nake a waye gari yanda ake jin 'yan Tanzania, ake jin 'yan Ethiopia, ake jin 'yan Nigeria, mu ma a fara jin yaren Hausa, kuma za a kai gurin. Take it or leave it, believe me or not, za a kai gurin. And I will be among the people, ban ce ni kaɗai zan yi ba fa. Saboda na san cewa akwai wanda za su biyo ni a baya. Maybe wani ya fi ni sa'a ya wuce ya kai gurin kafin in kai, maybe in fara zuwa gurin kafin wani ya kai. I don't care, as long as Bahaushe zai hau international stage yanda ake biyan su da bidiyo $1 million, $2 million su je su yi show. Za a biya Bahaushe haka, buƙata ta ta biya.
To in kana so kai wannan Ka koma waƙa
Saboda abin da nake so ka fahimta wanda ka manta. Abin da nake so ka fahimta wanda ka manta. Duk waɗannan waɗanda suke zage-zage, in yanzu ka je ka karɓi wannan $1 million ɗin ko $2 million da suke cewa ai duk an ji haramun ne, in ka zo ka gina musu masallaci za su shiga su yi sallah. In ka zo ka raba musu kuɗi ka ce musu gashi nan a ci abinci, za su ci. So saboda me zan tsaya sauraron wanda zan iya mai kyauta ya karɓa? Wanda ni bai isa ya taimaki kanshi balantana har ya taimake ni. Ga inda zaka je ka samu kuɗi. Kuma abun nan don kuɗi ake ba don lada ba. Haba da Allah.
Da gaskiya ne.
Mu mana mu fahimci abin yake mana. Inda gurin neman lada ne sai a ce okay, ya kamata abun nan da muke gaskiya bege ne muke na manzon Allah, ba kiɗa a ciki, ba mata a ciki, saboda haka Usman Kadina dole in daina.
Ne abu za a yi kiɗa laifi ne, amma ni abin da na yarda da shi, wataƙila wani laifin ya fi wani laifi. Ni abin da na yarda da shi, abin da nake yi a cikin shi ina samun lada, saboda zan iya faɗakarwa, zan iya faɗa mutum wata magana a cikin waƙa da za ta sanya ya kasa.
Amma dan Allah dan neman lada kake yi Jita? Tsakaninka da Allah dan neman lada kake wannan abun da kake yi?
Na rantse ma da Allah ina yi dan neman lada. Ai ba dan neman lada ba ne.
Gaskiya Ali Jita, ban taɓa gaya ma wannan maganan ba, amma yau zan gaya ma, ban yarda ba. Ina da yakinin daga lokacin da ka fara waƙa.
Yau to kamar ba yadda baka yadda kai na gaya mun magana Abubuwan da kake faɗa ba na yadda.
Ina da yakinin Eh, ba matsala, ba lallai sai I just want you to hear me.
Kai ma kai ma wata ba lallai kai ina gaya ma belief. Kai yanzu belief
Ni dai na san cewa harkar da kake ta waƙa. Ni na san cewa harkar da kake yi ta waƙa. Ina da yakinin kana yi ne dan ka nemi kuɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mai yin fim da waƙa dan neman lada. Wallahi tallahi dan neman kuɗi ake yi. Da fim da waƙa kuɗi ake sawa dan a ciro kuɗi.
Kuma duk wanda ya sa fim ɗaya, biyu, uku, hudu bai ciro kuɗi ba, sai ya dina. Duk wanda ya waka ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar bai ciro kuɗi ba yana sa kuɗi, wallahi sai ya dina. Magana ta gaskiya a yi ta, a daina deceiving mutane dan neman followers ko dan neman yabo. Ba na son yabon duk wani wanda ba zai bani kuɗi ba a harkan fim da waka. Don kuɗi nake idan ba kuɗi zan daina.
Kai yanzu kawai dai neman kuɗi ne a gabanka.
Don kuɗi kuke yi, har da kai kanka Ali Jita, don kuɗi kuke yi. Idan ba kuɗi ba za ku ci gaba da yi ba.
Na sani. Ina yi dan neman kuɗi. Bari ka ji, bari ka
In kuma yanzu Allah ya sa ka samu kuɗi, in kuma Allah ya sa ka samu kuɗi yanzu ka kai wani level kana yi ne kawai dan a yabe ka, to ba matsala.
Bari ka ji.
Amma ni dai na san ka fara yin waka da fim dan neman kuɗi ne.
Bari gaya ma wani Bari gaya ma wani
Shine magana ta gaskiya.
Ana kamar wannan gayan da yake magana da ya ce wai mutanen mu sai dai mu je ina ne, Dubai da Saudiya. Na kaga dai na riga ka zuwa UK ko ka riga da zuwa UK ne? Ba inda ba mu je ba a duniya.
Ina ganin kamar ka riga ni ko?
Na je UK, na je.
Wani shekara ka fara zuwa?
Ya kai shekara, I can't remember, shekara 6 ko 7 da suka wuce.
A ka riga ni, ka riga ni nesa ba.
Ina da visa UK na 10 yanzu.
Ni shekara na 3 da fara zuwa. Shekara na 3 da fara zuwa, so don ina ka riga ni.
Yau ba wannan ba ne, ba a nan take ba. Kowa da irin tunanin shi da irin belief ɗin shi. Maybe ni level ɗina bana tunanin inda kai kake kaiwa, da zero ma baya wannan tunanin. Iya level ɗin da muke a haka wataƙila shine iya inda za mu tsaya. Kuma duk abin da za mu yi, musamman ni ina duba kuma legacy, muna da iyali, muna da 'ya'ya. Wataƙila kai yanzu baka fara tara 'ya'ya ba. Ni ina da ɗan da ya kai shekara 15, sha
Ban taɓa aure ba ma, ban taɓa yin aure ba.
Yau.
Kuma wannan ajanda ta music ta hana ni aure.
Kila ba za ka, ni a tunanina da experience ina da na a industry din na music, a iya nawa tunanin watakila ba yanzu za ka zo shi ba, sai nan da 'yan shekaru. Amma kai a stage ɗin da kake yanzu tunanin ka ya
Eh, saboda ai ban, saboda ai a zamantakewa na rayuwa ban kai yanda ka kai ba. Kaga kana da mata, kana da yara. Ni kana yau idan na yi aure ina da mata da yara, duk wannan abun dole zan tattara shi in aje.
Yawa.